To fa, a daidai lokacin da ƙasar Amurka tare da Isra'ilawa ke shirye-shiryen farmakar ƙasar Iran, wanda a yanzu haka dai lamarin ya kai inda ya kai, yanzu duniya dai na cikin wani yanayi na farmakar juna tsakanin manya-manyan ƙasashen. Ƙasar Pakistan ta gargaɗi Isra'ilawa tare da ƙasar Amurka akan farmakar ƙasar Iran, inda Pakistan dai ta yi barazanar farmakar ƙasar Isra'ilawan da Amurkan inda har suka farmaki ƙasar Iran, a daidai lokacin da ita ma Rasha ta gargaɗi Amurka akan wannan al'amari na farmakar ƙasar ta Iran, a daidai lokacin da Isra'ilawa ke matsa lamba da ganin ta farmaki Iran ɗin. Ita kuma ƙasar Iran ta fitar da sanarwa domin ta ce idan aka matsa mata za ta fito da makamin nukiliya a ƙasa da awa 24, kuma za ta harba shi kan mai uwa da wabi. Al'umma dai yanzu haka dai ƙasashen Isra'ilawan da ƙasar Amurkan na cikin tsaka mai wuya, domin ƙasar Iran ɗin na sake samun tallafi daga ɓangaren Pakistan. Rasha ma dai ita ma na ƙoƙarin kawo agajinta. A don haka muke ɗauke da wasu jawabai akan wannan al'amari wanda 'yan gwagwarmaya da dama ke ci gaba da fitowa fili wajen bayyana al'amuran da suke kaiwa suke komowa tare da ra'ayoyinsu akan wannan rikici na Jamhuriyar Musulunci da ƙasashen Yahudawan, wanda muke fata Allah ya murƙushe su ya kuma kawo mana ƙarshen su, ya ɗaga Musulunci da Musulmai, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin ɗan saurarar jawaban da muke ɗauke da shi a cikin wannan faifan bidiyo. Fatan mu da har kullum Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zance a yi sauraro lafiya.
Ƙasar Pakistan ta fitar da wani sanarwa inda ta ƙara gargaɗi, ta ƙara fitar da gargaɗi ga ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila, inda ta bayyana musu cewa fa ba za ta lamunce kai mawa ƙasar Iran hari ba. A duk lokacin da aka kai mawa ƙasar Iran hari, to tabbas ita kuma za ta mai da martani. Inda ta ƙara tabbatar ma da ƙasar Amerika cewa ana kai hari da makamin nukiliya ƙasar Iran, to ita kuma za ta aika ma da ƙasar Isra'ila makamin nukiliya. Ta ce ba za ta jira ta kwana ba. Iran da ya zaka ta sama ƙasa mai kare ta da makamin nukiliya. Inda ƙasar Pakistan ta tabbatar da cewa mutanen ƙasar Iran 'yan uwansu ne, don haka ba za ta lamunci ganin cewa ana kai hare-hare cikin ƙasar Iran tana gani ba. Ta ce ana kai mawa ƙasar Iran, to su tabbata cewa makamin nukiliya na dira ƙasar Iran, su ma za su yi amfani da wannan makamin su harbe shali ƙasan Isra'ila da ita za su fara, tunda sun gane cewa Isra'ila da ita ke hura wannan wuta, to ita za a harba ma makamin nukiliya. Kun san cewa Pakistan ta da makamin nukiliya ita ma. Wannan dalilin yasa ƙasashen da suke tsoronta ba sa haye mata. Wannan dalilin yasa kuga America tana kawance da ƙasan Pakistan tun kafin ƙasar Rasha ta kulla halaka da ƙasan Pakistan. Kuma wannan dalilin yasa kuga sun yi buri sun ƙyale ta tana cin gashin kanta, ba sa masa tsome tsomen baki a cikin kan mulkinta. Sun ƙyale ta ba dan Allah ba ne, kawai saboda wannan makamin nukiliya da ƙasan Pakistan take da shi. To yanzu dai ta ce za ta saukar da makamin nukiliyan nan akan ƙasan Iran a duk lokacin da aka kai mawa Iran hari da makamin nukiliya. Watan wannan labari dai ba zai ma Donald Trump daɗi ba, ba zai ma ƙasan America daɗi ba. Wannan jirgi na America wanda take ji da shi, da shi take takama a duk duniya, ba ta da jirgin da ya wuce sa. Da wannan jirgin take kai hare-haren da ta ga da shi take razana duniya gaba ɗaya. To yanzu dai da wannan jirgin ma kai da shi ta kai mawa ƙasan Iran hari, harin da ta kai ma Iran a tashan makamin nukiliya ɗinta, da wannan jirgin America ta yi amfani ta kai mata wannan harin, saboda wannan jirgin shine kawai zai iya ɗaukan wancan bomb da ta yi tafa mata, wanda bomb da ta yi amfani da shi wurin fasa wannan underground ɗin, watan bunker buster ɗin kenan. Da wannan jirgin ne kawai zai iya ɗaukan wannan girman bomb ɗin nan. To amma a yanzu China dai ta fitar da sanarwa cewa ta gano lagon wannan jirgin. China ce ta gano illan jirgin nan yanzu, don haka ta gano lagon shi. Wannan wani kimiyya da China ta binciko a kai wanda shine logo ɗin wannan jirgin kawai. To yanzu haka America na tabbata kalli ta a tashe yake, saboda yadda China take ta gano shi, to idan ta yi wasa kam China za ta iya baro jirgin nan. Kun san wannan jirgin shine zai iya tsayawa a sararin samaniya na wasu kwanaki a sama bai sauko ba, kuma wannan jirgin shine yake iya ɓoyewa cikin hazo a kasa ganin sa gaba ɗaya.
Gaba ɗaya zai ɓoye a kasa ganinsa. Kuma wannan jirgin idan ya tashi sama, zai iya yin kwanaki a sama bai sauko ba har sai ya gama mission ɗin shi. Watakan sai ya gama mission ɗin shi. To yanda China take ta gano logo ɗin shi, to zai ji tsoron yin amfani da shi a yankunan China, yankunan Rasha da yankunan ƙasar Iran. Watan duk wata ƙasashe da suke adawa da shi, zai ji tsoron yin amfani da wannan jirgin, sakamakon tunda China take ta gano logo ɗin shi, za su iya ɓaro wannan jirgin. Tunda China ta gano logon wannan jirgin, to zai ji tsoron amfani da ita a ƙasan Iran kuma, saboda abu mai sauƙi ne China ta ba su wani sirri da za su iya ɓaro wannan jirgin, ko ta ba ma Rasha ta ɓaro wannan jirgin, ko ita China ta ɓaro wannan jirgin in ya ce zai musu barazana da ita. Shi yasa na ce America ba za ta ji daɗin wannan labarin ba. Abin da ta kera take takama da shi a duniya, to yanzu an gano sirrin. Watakan dai ƙasan Isra'ila tana nan tana shirye-shiryen haɗin gwiwa da za su yi don kai wa Iran hari. Watan duk wani shirye-shirye da take yi, tana nan tana ta kintsawa shirin ko ta kwana. Jira take kawai ƙasar Amerika ta ce mata yau za a kai harin nan, a je a afka a kai harin nan, don a yi haɗin gwiwa da su da tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Ƙasar Iran ita ke saida mawa ƙasar Rasha wa'annan missile ɗin wanda Rasha take amfani da shi wurin farmakan ƙasar Ukraine yanzu haka. Iran ne kawai take ƙera wannan makamin, Rasha ba ta ƙera wannan missile ɗin. Iran ne take ƙera wannan Oreshnik missile ɗin nan, wanda idan ta kai hari da shi, gabaki ɗaya wutar lantarki sai ya ɗauke a wannan wurin. Duk yankin da Iran ta kai hari da wannan missile ɗin, sai wutar lantarki ya ɗauke, sai mutanen wurin nan sun kasance cikin duhu na wasu lokuta. To wannan missile ɗin, ina tunanin America ta manta da cewa Iran tana da shi ko? Ina tunani ƙasan Isra'ila ta manta da cewa Iran ta da wannan missile ɗin ko? Ina ga sun manta da shi. To ko kwana 3 da ya wuce da ƙasar Rasha ta rugurguje ƙasar Ukraine da wannan missile ɗin, har yanzu ƙasan Ukraine ba su fito sun faɗa irin damejin da aka yi musu ba, amma duniya ta ga damejin da aka yi wa ƙasar Ukraine da wannan makamin. Har yanzu ƙasar Ukraine ba su daina kuka akan wannan hari da ƙasar Rasha ta kai musu da wannan missile ɗin ba. Wannan ya kai a tsabibin missile. To ina ga sun manta da wannan missile ɗin wanda a kwana 3 kawai Iran ta musu amfani da shi, sai da ƙasar Isra'ila ta zo tana roƙon Donald Trump ya taimaka a kira Iran a sasanta domin a samu ceasefire. A zo a yi ceasefire kawai, a dakata da wannan yaƙi, saboda sun ga bala'i iya bala'i. Da Iran ta riƙe wuta a wannan lokacin, an ƙara kwana 10 da wannan yaƙin, da sai dai a yi maganan wata ƙasa, sai dai a yi maganan kufai, ba dai a yi maganan ƙasar Isra'ila ba. Da an gama da maganar Isra'ila kenan. Amma aka zo aka shiga aka sasanta, aka ce a ceasefire, aka yarjejeniya, aka dakata da yaƙi. Yanzu sun ƙara Rasha ta ƙara gargaɗan Amerika, inda ta sanar mata da cewa fa Amerika idan ta kuskura ta ƙara sa hannu a cikin yaƙin da ke tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, to tabbas yaƙin zai koma hannunta. Lokaci yayi da ya kamata Amerika ta ƙyale Isra'ila ta girba abin da ta shuka da kanta. Watan kowa ya sani a wannan lokacin ƙasan Isra'ila, Benjamin Netanyahu ne yana ta faman ziga shugaban ƙasar Amerika ya kai mawa ƙasar Iran hari a cikin wannan 'yan tsukin kwanakin nan. Gab suke da su kai hari cikin ƙasar Iran, kuma harin nan da ake so a kai ba wai ƙasar Isra'ila ba take so ta kai, a'a, Amerika ne za ta fara kai wannan hari din. Shi yasa a wannan lokacin suka matso ma ƙasar Iran da wannan zanga-zangan da suka shirya, ba samu nasara ba. Kuma sannan sai ƙara tura mata 'yan ta'adda a cikin ƙasanta, suka tura su a cikin taron 'yan zanga-zanga. Duk da haka ba samu nasara ba. A yanzu sai Amerika ta fake da cewa za ta taimaka 'yan zanga-zanga, lalle lalle za ta kai ma Iran hari. To duk a wannan tsukin lokacin ake sa a yi wannan abubuwa din. A yanzu dai Rasha ta gaya ma ƙasar Amerika cewa kar ta kuskure ta kai ma Iran hari, dan in ta kai ma Iran hari, yaƙi zai koma hannunta, yaƙi zai fita daga hannun ƙasan Iran da Amerika, yaƙi zai koma tsakanin Rasha da Amerika. Da haka kai ya kuskura ya ce zai kai wannan hari din cikin ƙasan Iran, kawai ya ƙyale Iran da ita da Isra'ila su fafata tsakanin su, dan ya tabbata cewa Iran da tafi ƙarfin Isra'ila. Ba abin da Isra'ila za ta iya mawa ƙasar Iran. Shi yasa ya ce a kyala ƙasan Isra'ila ta girba abin da ta shuka da kanta, wata ta ɗanɗana kuɗanta da kanta, ya ita ta fara tsokano ƙasan Iran. To da haka a ƙyale su su biyu ko su fafata. Ni ma dai abin da na gani kenan, a ƙyale ƙasashen nan su biyu su fafata kamar yadda suka fafata na kwana 12, kawai a zira masu ido, a ba su fili, kawai a goge raini, shikenan. In aka goge raini, duk wanda aka kai ƙasa, to babu wanda zai ɗaga, ba wanda zai ƙara ɗaga ma wani yatsa, ko babu wanda zai ƙara turo ma wani munafunci. Kawai a ƙyale su su. Watan tura ta kai bango, tura ta kai bango. Watan ƙasan Iran ta fitar da sanarwar cewa fa idan aka ci gaba da matsa mata, idan aka ci gaba da matsa mata nan ba, To tabbas za ta iya mallakan makamin nukiliya a cikin ƙasa da awa 24. Watan ƙasa da awa 24 ta ce za ta iya mallakan makamin nukiliya, sakamakon uranium ɗinta ya riga ya kai ton ɗin da ake buƙata ya kai kafin iya haɗa makamin nukiliya. Ya riga ya kai, ta ce awa 24 kawai ya ishe ta mallaka makamin nukiliya a duniya. Don haka kar a ma ce za a takura mata ta ce za ta mallaka. To wannan abu da wannan magana da ta yi ya tabbatar da ya tsoratar da ƙasar Isra'ila, saboda idan Isra'ila ta ji ƙasar Iran tana maganar mallaka makamin nukiliya, hanjinta kaɗawa yake yi. Gani take kaman kullum fa idan Iran ta mallaka makamin nukiliya, Iran za ta iya harba mata, saboda ta san irin tsanan da ƙasar Iran ta yi mata. Ta tabbata cewa ita kaɗai ne matsalar Middle East gaba ɗaya. To ta tabbata cewa idan Isra'ila ta yi wasa, Iran da za ta kawo ƙarshen ta. In Isra'ila ta yi wasa, Iran da ta ta. Kuma duk wani ido da kwaɗayi da suke da man fetur ɗin ƙasar da wannan da man fetur ɗin ƙasar Iran, to Iran fa na mallakar makamin nukiliya ya zama musu haramun a wajen su, don ba za su iya taɓa wannan abin ba. Ba abin da za su iya. Yanda aka ga Pakistan aka ƙyale ta, haka ita ma ɗin za a ganta a ƙyale ta. Yanda ne aka ga Pakistan aka ƙyale ta ta ci gashin kanta, to haka ita ma Iran dole za a ƙyale ta in ta mallaka wannan makamin. Ni inda ni ne supreme leader na ƙasar Iran, to wallahi sai na mallake shi. Duk wani abu da suka gama yi tun kwanaki suke sun lalata sun yi meye, ashe Iran ta riga ta ma ɗauke wannan abin tun kafin a kawo harin. Ta sa bayanan sirri, ta ɗauke wannan uranium ɗin, makamashin nan, ta bar wannan wajen da shi. Yanzu ta ce a ƙasar awa 24 za ta iya mallakan shi, kwana ɗaya kawai za ta mallake shi. In aka ci da matsa mata nan ba kuma za ta aikata shi a aikace. Lalle kan wannan magana zai girgiza ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila.
To wannan kenan, masu sauraro, yanayin da ake ciki da kuma aka tsinci kai kenan a halin yanzu tsakanin ƙasashen duniya, ƙasashen Amurka da Isra'ilawa, ƙasashen Yahudawa wanda ke shiri da kuma fafutukar ganin sun kawo ƙasar Iran ƙarshe. Jamhuriyar Musulunci kenan, wanda a yanzu haka Pakistan ita ma take ƙoƙarin kawo agajinta ga Jamhuriyar ta Musulunci, domin tabbas akwai ƙura, akwai lauje cikin naɗi wanda ƙasar Amurka kenan tana shirya wa Jamhuriyar Musuluncin ta ƙasar Iran. Sai dai a daidai wannan gaba ita ma ƙasar Rasha dai ta gargaɗi ƙasar Amurka akan yunƙurin kawo farmakin ga ƙasar Iran ɗin. Ala ayi halin dai, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita ce ƙasa kaɗai ta Musulunci wacce ta tayi tsaye take tsonewa Yahudawa idanu, ta hana sakat, domin ƙasar Iran ƙasa ce wacce akwai ma'adanai da kuma makamai wanda a yanzu haka sun shirya tsab domin ƙaddamar da nukiliya a ƙasa da awa 24 idan har aka ci gaba da matsa musu lamba, kamar yadda bayanai suka fita. Jamhuriyar Musulunci ta Iran dai a shirye take tsab domin farmakar ƙasashen Amurka da Isra'ilawan idan har suka ci gaba da matsa musu. Wannan labari ne dai da yake wanzuwa yanzu haka a doron ƙasa, wanda muke fata Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana agaji, ya kuma taimaki Jamhuriyar Musulunci akan dukkan al'amuranta, ya kuma kawo ƙarshen makircin Yahudawa da makircin wa'annan azzalumai wanda ba sa son ci gaban ƙasashen Musulmi. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zance bi salam, a huta lafiya da ƙarshen Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ku.